Gobe Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.
Ye abokaina yara manyan gobe, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yara manyan gobe. Shirin yara manyan gobe shiri ne da wannan kafa ta mai albarka take gabatar mana da shi a ko da yaushe, an ce ko in ce a kowane mako a ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye, don haka za ku iya kira domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba a kowanne mako. Amma kafin mu ci gaba, ina ga za mu koma kamar yadda muka saba da ni da ku, mu je mu saurari mabuɗin kunnuwa daga gurin babban yaya a Malam Yahya, domin mu je mu je mabuɗin kunnuwa karatun Alkur'ani mai girma, sannan mu dawo mu ci gaba, ko in ce kuma ji wai me ma za mu tattauna a cikin wannan shiri na mai albarka. Da ni da ku gaba ɗaya, 'yan uwa abokaina, mu runguɗa gaba ɗaya mu je mu saurari karatun Alkur'ani sai mu dawo. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Allah ta'ala yana cewa ainai yashrabu bihal muqarrabun. Kai, Allah ya saka wa dan uwa, ko in ce babban malami, Malam Muhammad Siddiq Al-Minshawi da alkhairi da wannan karatu na shi mai daɗin ji da kuma ilmantarwa mai girman gaske. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai masa ladan zuwa ga kabarin shi. Sannan kuma dai kamar ko da yaushe, kamar yadda nake faɗi, muna dai daɗa tunatar da 'yan uwa cewa da kuma shawartar iyaye cewa ya kamata lalle abokanmu, wannan hanya ce mai girman gaske wacce za su koyi karatun Alkur'ani. Daga cikin hanyoyi da ya kamata a ce iyaye sun taimaki 'ya'ya, ko in ce sun taimaki abokanmu 'yan mutsi-mutsi wurin haddace Alkur'ani mai girma. Da haka mu ma a cikin wannan shiri a koda yaushe muke sanyawa don ya zama mabuɗin kunnuwa, ya kuma zamanto mai tunatarwa ga abokanmu domin me su ma su dage wurin hadda Alkur'ani kamar yadda muka sha faɗi. Abokina, ƙanwata, ƙawata, ƙawani, menene, dukkaninku dai, in kuka Ƙur'anin nan fa shine fa mabuɗin rayuwa ga baki ɗaya, kuma shine babban gudunmuwa, ko in ce shine babban taimako da iyaye da kai baba, mama da duk wanda suke kula da yara ya kamata a ce sun mana, domin me mu ɗin nan dai da ake faɗi shine fataken shirin muke cewa me yara manyan gobe. To ga kira muna samu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yar uwa Malama Hauwa ta shigo, amma kuma layi bai bata dama ba, ya katse. To muna godiya ƙwarai da wannan kira da yar uwa Hauwa ta yi daga ƙasar, ko in ce daga Najeriya. Allah ya saka mata da alkhairi, da fatan za ta ƙara kira domin na san cewa tana ɗauke da wani sako ne muhimmi a cikin wannan shiri na mu mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. So kamar yadda nake faɗi yan uwa cewa Qur'anin nan fa shine mabuɗin rayuwa. Duk wanda yake so rayuwar shi ta zamanto ta yi haske, kun ga kamar yadda kun ga ai wuri da in an kulle nan studio din za ku ga me ba a gani na ko. To wanda da yake so rayuwar shi ta yi haske, da yana cikin duhu, to lalle ya dage ya haddace Alkur'ani, ko in ce ya dage ya karanta Alkur'ani sosai, musamman lokacin da kake dan ƙarami. In ka girma baka hadda Alkur'ani ba fa, to fa zaka sha wahala. Ba kuma yana nufin wanda suka girma ba su haddace ba za su iya haddacewa ba. A'a, a shirye-shiryen mu na baya mun kawo hanyoyi da yawa wanda suke na zamani, wanda dan uwa, ko in ce baba, kai ko da mutum ya kai shekara 80. Na karanta wata kissa wata mata, wata baiwa Allah, shekarar da 82, amma mai ta haddace Alkur'ani mai girma. To kun ga kenan akwai hanyoyi da yawa a zamanance. Yan uwa, kar ku manta cewa wannan shiri da yana zuwa muku kai tsaye ne, da haka ga namba wayan mu nan da za ku iya kira, ita ce mai alamar tarawa 249, wannan shine code na wannan ƙasa ta Sudan da muke ciki, sai 183523793. Wannan ita ce lambar da za ku kira domin ku ba da gudunmawarku a cikin wannan shiri din. Za ku iya yin tambayoyi ma a cikin wannan shiri din kamar yadda muke faɗi, yan uwa abokaina, domin nemo binciko ko kuma mu ba da amsa abubuwan duk da suka shafe mu mu yara, ko kuma ma kai sai ma za ku iya, musamman iyaye, cewa ba mu shawarwari lalle cewa ga abin da ya kamata a ce mun tattauna saboda me yara su amfana. Yawa, ko da yaushe, ko da yaushe, ko in ce ko a kullum muna ƙoƙari ne mu ga me mun binciko matsaloli, ko in ce matsaloli da yara suke fama da su a ƙasashenmu na duniya gabaki ɗaya. Ga kira muna samu yar to dan uwa Malam Aiman ya kira, amma kuma shi ma layi bai bashi dama. Kai, gaskiya a yau fa Zan fa yi fa me ake cewa ne, wallahi zan yi ɗan ƴar ƙaramar zanga-zanga matuƙar in layin nan ba a gyara min shi ba. Ko dan haka ne, ku yi haƙuri da 'yan uwa, ku ci gaba da kira. Amma dai gaskiya tabbas in dai har mutum na uku, mutum ni ma'ana uku kenan ko ya kira ba tare da me ake cewa ba tare da ya samu shigowa ba, layi ya katse ko, to za mu iya ƙaramar zanga-zanga domin fahimta ta cewa ana so a ɓata ma abokan mu rai ne. Suna da gudunmuwoyi da yawa da suke so su bayar a cikin wannan shiri ɗin, amma kuma gashi layi yana ƙin ba su dama. To dai su yi haƙuri ku ɗin abokaina, abokiyata, ƙawata, abokina, ku yi haƙuri ku kira ɗin za ku samu. Matsala ce ta network wanda muna fatan cewa mu ƴan mutsi mutsin nan, ko in ce mu yara da muke tasowa ɗin nan, da irin shawarwari da muke bamu, wannan da hanyoyi ne da za su haskaka mana rayuwa, mu taso mu jinga jin cewa wai ma meye matsalar nan. Yanzu ka kira ka ji ta katse, to a matsayinka na yaro ɗan ƙarami sai ke tunanin wai me yasa wai take katse wannan, me yasa take katsewa? Ai tana katsewa ne saboda me? Saboda akwai wata matsala ko kuma wani ilimi ne mai zaman kansa na ka gano wannan ita wannan matsala ɗin. To ka sa a ranka cewa lallai sai na yi ilimi ko sai na ƙirƙiro da wani abu sabo wanda ko kuma sai na gano irin wannan hanya ɗin idan na girma. So shine tun daga lokacin ma na ka sama kanka wani fikira ko wani hadafi na rayuwa da kake so ka cimma ɗin kenan. So don haka wannan abu ne mai kyau gaske. Kuma kamar yadda nake faɗi, iyaye kuna da dauri, ku ne ma abu mai girma, ku ne ma madogara mai girma da za ku ba mu mu yara gudunmawa wurin mai cimma manufar mu da muke so mu cimma a rayuwa. Yan uwa na ta dai mana bayanai kala daban-daban, duk shimfiɗa ce akan abubuwan da muke tattaunawa a cikin wannan shiri na mai maudu'i wanda shi ne gaba ɗaya in muka magance wannan matsala ɗin zai zamanto cewa rayuwar mu, ko in ce zan zamanto cewa continent ɗinmu, mai ake cewa a nahiyar mu ta Afirka ta zamanto tana tsererenuwa da sauran nahiyoyi. Shine mai zuwan yara makaranta, ƙin zuwan yara makaranta. Idan mun ce ƙin zuwan yara makaranta, akasinsa shine mai zuwan yara makaranta. To ga ɗan uwa Ahmad daga ƙasar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa Ahmad, daga wanne gari a Najeriya?
Daga wani gari. Jos.
Daga Jos. Masha Allah, masha Allah. To dan uwa Malam Ahmad, wani gudunmawa kake da ita? Karatu za ka yi ko tambaya za ka yi ko kuma me za ka yi? Ko shawara za ka ba wa 'yan uwa?
Ina jin daɗin shawara.
To muna godiya ƙwarai, mu muna jin daɗin yadda kake kasancewa tare da mu. Ba za ka ɗan yi mana karatu ba?
Ina jin daɗin shiri.
Ko ka ba ma yara shawara akan zuwa makaranta?
Wai.
Abokina Ahmad yana ji na?
Eh.
Yauwa, na ce ba za ka ba wa abokan yara shawara ba akan zuwa makaranta? Na san dai kai kana zuwa makaranta ba ka fashi ko?
Karatu zan yi.
To bismillah, muna sauraron ka, yi karatunka. Ita ma shawara ce ai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am. Aha.
Zan ya
Ina jin ka, ina jin ka, kaman ka kunna talabijin ne kana ji na ko? In la subhanallah, kun ga dai to matsalar da zan tunatar gaskiya, tunatarwa ta farko, kun ga yan network sun ji tsoro. Yawa na ce in mutum na uku ya kira ba network ya yanke masa ba tare da ya yi wannan ba ko za mu yi zanga-zanga, to sun fara jin tsoro. To still dai za mu ƙara tsoratar da ku, matuƙar mutum ya kira ba tare da kun bar shi ya yi abin da ko ya yi karatun shi ko waye ba ya katse, to za mu yi zanga-zangan nan ƙatotuwa wacce sai mun girgiza duniya. Wannan shirin namu fa akwai duk duniya, har da America muna da abokai ga suna suna ta turo mana risaloli, ma'ana ƙasashe ne daban-daban. To za mu yi zanga-zangar da ba a taɓa yin irin ta ba akan lalle a gyara mana network. Amma zanga-zanga shine mai iya mu yara za mu yi shine mai sai mu tunatar da junanmu lalle sai fa mun dage mun je makaranta, sannan za mu koyi yadda za mu dinga gyara ma kanmu mai rayuwa, mu dinga gyara wa kanmu mai matsaloli idan sun taso mana ta kowanne ɓangarori. Yau wasu muke fa a wannan ɓangare namu ko a wannan continent namu, abokaina, ƙannena, kowa ya sa a ransa a cikin mu ɗin nan dai ba muna ganin ana cewa wani ɓangaren wai wutan NEPA babu ita a shekara da shekaru ba wutan NEPA, to mu ji sai mun gyara ta mu a karan kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar uwa Maimuna daga ƙasar Najeriya. Hello Maimuna.
Shekara na 8.
Masha Allah, Maimuna mai shekara 7. Maimuna dai tana da ƙoƙari daga jin muryarta da zafi zafinta ta shigo wannan shiri din. Karatu zaki mana ko shawara zaki ba ma yan uwa abokai?
Eh.
Na'am.
Ina so na yi karatu.
To bismillah, yi karatunki, yi karatunki yar uwa Maimuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق.
Ya salam, ya salam, yar uwa Malama Maimuna, kanwata ce da na girme ta da 'yan shekaru 'yan kaɗan, amma ka ji kuma da ta fara sai ta fara me kai, subhanallah, kai, sai ta tuna min lokacin da ina kaman shekarunta ni ma irin shawara ko in ce dan tarihin nan nawa da na baku dan kaɗan wanda nake tafiya lokacin ma ban iya rarrafe ba, irin abin nan da yara suke, ba zan faɗa ba ko kuma dariya. Kun san kamar yadda na faɗa, akwai yaran da su rarrafe suke farawa, daga nan sai su fara tashi. Akwai kuma wayanda suna farawa daga wani abu, ba zan faɗa ba, sannan sai su fara rarrafe. Ma'ana matakin da suke fara shine me na wannan abin, sai rarrafe, sannan kuma me sai daddafa bango, sannan sai su fara tafiya. To lokacin ina kamar ta nima haka in an je makaranta malam in tayi in tayi. So ga kira muna samu, amma kuma subhanallah kiran namu ya riga ya katse. Da fatan dan uwa ko in ce yar uwa da ta kira ba mu sani ba dai, amma dai an kira, za su ci gaba ko in ce za ta dage wurin ƙara kira din. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Yan uwa dai kamar yadda nake faɗi dai shine me shawarwari muke ta bayarwa da kuma tattauna matsaloli da take damun mu, mu 'yan Afirka, ko in ce mu yara, zan ce baƙaƙen fata, eh, baƙaƙen fata da Allah ya mana baiwa ta musamman fiye da kowa a duniya. Allah ya ma baƙin mutum basira da hazaƙa fiye da kowa. Kawai dai illa menene, kawai rashin me zan ce, motivation ake cewa ko menene, me ake cewa, irin ba da shawarwari, ba gudunmuwa, menene, abubuwa dai da yawa sai suke jawo sai mu dinga ganin wa'ancan wai sun fi mu basira, sun fi mu fahimta, sun fi mu wai. A'a, abin da suka yi kawai sun dage sun je makaranta ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To ga kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح.
Ya salam, ya salam, ya salam. Ka ji wani kara kai, ya Allah, kai. Abokiyata ma Ummu Salama, na baki kyauta kai duk duniyan nan ma gaba ɗaya da wannan karatu da kika mana mai kai. Na ari bakin abokaina na duniya gabaki ɗaya, na ci musu me zuma, na sha musu. Kun san mu yara akwai mu da son zaƙi. Na baki, mun baki dukkanin duniyan nan gabaki ɗaya saboda wannan karatu. Kai, sai kika tuno min wata musabaka da na gani ana yi a jihar Kaduna, wacce wannan tasha tamu ta je tana haska muku ita live a Facebook. Wato kan yara ne, abin da ya ban sha'awa sai na ga abokanmu ne yara 'yan onda irin mai ake cewa 'yan ƙasa da shekara 15 su ne suke ta fafatawa a cikin wannan musabaka ɗin. Wannan karatu naki sai tuna min kamar wani da na gani ya zo ko da na saurara malam karatun nan nashi ya burge ni, ya burge ni matuƙa sosai da sosai, sai kuma ya sa mun farin ciki, sai nake jin lalle lalle alhamdulillah wannan abu namu ko in ce wannan buri namu zai cika cikin ƙanƙanin lokaci na. Assalamu alaikum, ga shi kira muna samu daga yar uwa Malama Zainab. Assalamu alaikum. To subhanallah, Zainab ta kira daga Najeriya amma kuma layin ta ya katse. Da fatan za ta ƙara kira a cikin wannan shiri din. Ina ta faɗi na ce mai wannan karatun da yara ne ga sunan ƙanana. Ina da buri ko in ce burinmu shine mai ku yara ko in ce mu yara, shi yasa muka ɗauko wannan maudu'i na zuwa makaranta. Makaranta fa ita ce fa wuri muhimmi wanda ya fi kowanne muhimmanci mai a rayuwar mu mu yara misali, domin a nan ne za mu je a koya mana dukkanin wani abu da ake koyawa. Muka yi ta faɗin matsaloli da suke samu ba ma zuwa, amma faɗin matsalolin da muke fa muna faɗi ne ku a matsayin ku na yara idan kun samu. To ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To subhanallah, kiran dai shi ma ya ƙara yankewa. Muna faɗin wayannan matsalolin ne domin me mu idan a matsayin mu na yara idan mun samu kanmu a irin wannan ko mun samu kanmu da irin wannan matsalolin, to babban abin da za mu yi shine mu yi haƙuri, mu jure, mu dage, mu kuma sa ma kanmu cewa lallai akwai wani abu da muke so za mu cimma. Yawa kallon TV da muke yi, wataran wasu suna kallon cartoons, wasu fina-finai wanda suke gashi nan.
Sai su dinga ɗaukan abin, su ga wani ya ƙera jirgi, an zo an yi tiyata, an cire wa mutum ƙwaƙwalwa gabaki, me ake cewa kai gabaki ɗaya, ƙwaƙwalwa an sa ana ta kaza kaza kaza. Wannan kallon da kake fa mutane ne suke yi, kuma su ma sun fara wannan abin ne tunanin tun suna yara, suka girma aka koya musu suka iya wannan abin. To kai ma a matsayinka na abokina wanda kake tare da mu a cikin wannan shiri da ma dukkanin sauran shirye-shirye da ake yi, lalle ka sa a ranka cewa abun nan da wancan yayi kai ma fa za ka iya. Amma ta yaya za ka iya wannan abin? Dole sai ka je makaranta. Dagewarka da zuwa makaranta, rashin fashi, yin muraja'a, na farko ma dai tukunna dagewa ka karanta Alkur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anarsa, zuwa makarantun Islamiyya ga su nan kala daban-daban. To wannan ne zai jawo maka cewa me sai ka ji cewa me ka zama fiye ma da irin wancan mutanen. Ƙwaƙwalwa duk ɗaya ce. Ni ban taɓa jin a rayuwa wadan na ga wani yayi wani abu ko waye shi wance ba zan iya ba. A'a, sai dai wataƙila ya fi ni dama ne ta yin wannan abin da haka ya samu dama, ni ban samu ba. To ni ma sai in fatan Allah ya bani dama. Assalamu alaikum yar uwa Aisha daga Najeriya. Malama Aisha, ko in ce ƙawata Aisha daga Najeriya.
Salamu alaikum. Daga Najeriya.
Yawwa, to Aisha, mai zaki karatu zaki yi ko shawara zaki ba abokanmu akan zuwa makaranta?
Gombe.
Na'am. To subhanallah, Aisha tana jin mu ne a akwatin talabijin ɗinta. Yan uwa abokaina, idan kun kira kamar yadda nake ta jan kunne ko nake ta mai ba da shawara, ba jan kunne ban an ce jan kunne ana kama kunne mutum ya zafi ko ba wanda zan ja ma kunnen shi ya zafi. A'a, sai dai in ba mu shawara idan ka kira ko idan kin kira, lalle mama da baba a taimaka, sai a ce dan je ki daga can gurin, mu muna kallon ki muna jin abin da kike yi, amma ke kuma ki dinga jina ta waya kamar muna magana da ke a waya. Yanda idan kaka ta kira ɗin nan za ki ɗauko wayar da gudu ki zo ki ce mama an ki adda abugo wannan abin da ake yi, abugo miki waya, ki karɓa ki bata. In ta gama ki ce ga wance ma ga momi ita ma ku gaisa, ki ce anti ina wuni ko gogo ina gajiya, kina jin ta ne sosai ta cikin waya ko. To haka ni ma nake so idan kin kira yauwa ki ji ni ta waya, kar ki ce wai sai kin ji ki ta talabijin ɗinki sannan za ki ji ni. To haka zai sa ya katse. Ga kira muna samu yar uwa Maryam daga Najeriya. Assalamu alaikum. To subhanallah, malama Maryam ko in ce a mu Maryam ta kira daga Najeriya amma kuma wayan ta ko in ce layin ta ya katse. Da fatan da yan uwa za ku daure ko in ce za ku ci gaba da kira. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, iyaye ko in ce masu manyan shekaru yayyen mu, kuna da dama ku kira a cikin wannan shiri din domin bawa abokan mu shawarwari akan wannan maudu'i da muke tattaunawa, zai taimaka matuƙa sosai. Kuma kamar yadda na faɗi, muna ta bayanai ne akan yara da suke da iko fa na zuwa makaranta amma ba sa zuwa. Kafin mu buɗe shafin ko in ce babi wanda shi ma babi ne mai zaman kansa, wanda mai akwai yaran da ba sa iya zuwa makaranta, wanda wannan matsala ce mai girman gaske a yanzu musamman a ƙasashen mu dai kamar yadda muke ta faɗi, ƙasashen da muka kawo analysis na cewa lalle yara ba sa zuwa makaranta, kusan ina ga ƙasa ɗaya ce aka samu an yi kai da kai, ko in ce ƙasa ɗaya ko aka samu an yi kai da kai na yaran da suke zuwa makaranta da waɗanda ba sa zuwa makaranta, an yi kai da kai, amma sauran fa duk ƙasa ne. Me yake jawo wannan matsala ɗin? Da yawan su duk mun ɗan faffaɗa. Wannan muna magana wanda ba sa zuwa dan matsaloli na ɓangarori uku nan kamar yadda muka faɗa. Akwai matsalar yaro, akwai matsalar iyaye, mun ce iyaye ta haɗa har da matsalar society, sannan kuma akwai matsalar malamai. Idan mun ce malamai hatta da makaranta ita kanta. Maimuna ta dawo daga Najeriya. Assalamu alaikum. Yawwa Maimuna.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to Maimuna, ke ce kika dawo ko?
Eh.
Yawwa, kin fara karatunki mai daɗi sai network ya katse miki. Yi karatu gaba da karatunki.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز.
Ya Salam ya salam. Kai ka ji wani kai yar uwa Malama Maimuna, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan karatu naki mai daɗi, da fatan zaki ci gaba da dagewa, Allah kuma ya saka wa mama da alkhairi. Naji take ta ƙoƙari, ita ta kira ma ta ce gashi ki magana, ma'ana tana kula da ke wurin mai zuwa makaranta da kuma kulawa da ke wurin yin muraja'a idan kin je kin dawo makaranta, ta tambaye ki me aka yi muku, kin biya karatun Qur'ani yau, kin ba da hadda yau baki bayar ba, me yasa baki ba da hadda ba, kaza kaza kaza. Na san dai mama tana baki kulawa ta musamman domin ta ga kin haddace Alqur'ani. To ke ma ki kula da kanki, shine mai idan kin je makaranta banda wasa, banda fada, banda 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 abubuwa da yawa. To don haka dai wannan shine shawara ta gare ki da dukkanin masu sauran yan uwa. Kafin mu ci gaba yan uwa abokaina, za mu je mu ko in ce wai an dan mu dan saurari wani abu, gashi nan dai manyan gobe ne ko in ce yara ne, gashi nan dai za su karanta mana Alkur'ani. Za mu ji su kuma ya irin yanayin nasu karatun Alkur'anin, za mu ji shin wanda za mu kwaikwaya ne ko kuma a dama wanda ma za mu kwaikwaya dai tunda suka turo, sai mu dawo gabaki ɗaya.
من الشيطان الرجيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kai, mun gode ƙwarai da wannan ɗan uwa, ko in ce da wannan makaranta. Menene aka sa, menene a Nurul Huda ko Islamic Center, da wannan karatu da suka turo mana mai daɗin jin gasken gaske kuma mai matuƙar izina ga abokanmu, ko in ce ga 'yan uwa, musamman iyaye da suke gida wurin ƙara kulawa da 'ya'ya, lalle sanar da su Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, dole in an zaka karanta karatun Alƙur'ani, ko ya ce wanda yake ɗalibin karatun Alƙur'ani, shi ya fi kamata a ce an girmama shi. Mun ce girmamawa shine mai an girmama, an gyara masa wurin da yake ka wannan karatun Alƙur'ani din. Kamar yadda muka ga wayannan yara misali yadda suka yi shiga, shiga ce da za ta ba wa mutum sha'awa mai girma. Dan uwa Malam Muhammad daga Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Yawwa Malam.
Wa alaikum salam.
Yawwa abokina Malam Muhammad, shekarar ka nawa?
10.
10, masha Allah. Izin ka nawa a Qur'ani?
6.
6, masha Allah. Kaga
Amma zan karanta alif lam mim ne.
To bismillah, muna sauraron ka. Bismillah, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kai to an dan uwa aboki Malam Muhammad, Allah ya saka ma da alkhairi da wannan kira, ko in ce da wannan karatu da ka fara mana mai daɗi. Da fatan yan uwa, na san cewa yan uwa abokanmu suna jin daɗi da irin wayannan karatuttuka, kuma sannan iyaye su kansu suna farin ciki ta yadda al'umman musulmi suke, ko in ce al'ummatanmu, ko in ce 'ya'yanmu, ko in ce ƙannanmu da suke Afirka suna dagewa wurin karatun Alkur'ani. Kuma haka ne dama analysis da ake cewa babu wani ɓangare ko babu wani continent, me ake cewa nahiya da Hausa, da take da tarin mahaddata Alkur'ani a duk duniya sama da mai nahiyar mu ta Afirka. Idan ka ce nahiyar mu ta Afirka shine mai a ƙasashen kuma da suka ko ina na mahaddata Alkur'ani da kuma salo na karantar da Alkur'ani, babu irin ƙasashen nan namu na, in na ce Garba Afirka yayi, Garba Afirka misali, in ka ce Najeriya misali, Niger, Kamaru da wani yanki na Ghana misali, da Benin da sauransu. Wayannan ƙasashen an yi ittifaki duk duniya babu inda.
أعوذ بالله من الشيطان.
Na'am Malama Hauwa.
Hello?
Na'am, ina jin ki Malama Hauwa. Ai baki ji kin samun stop ba? Ai kina farawa sai na ji mai kawai dole ma in yi shiru kawai ma. Aha.
Ai sunanto.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Ya Allah, ya Allah, ko yar uwa Hauwa ta kira gashi karatunta. Wato kun san menene ma sai ta tuna min, kun san shi fa karatun Alkur'ani ana so yayin da mutum yake yin shi fa ya buɗe murya, saboda me? Kamar yadda ya tabbata malamai suke ta mana bayani, in kana karatun Alkur'ani da ƙarfi, duk inda sautin ka ya ji, ko au me ake cewa, duk inda sautin ka ya je, duk wanda ya saurari wannan karatun Alkur'anin, to fa Allah zai baka lada fa. Domin shi in ya saurara me, Allah zai bashi lada na sauraron karatun Alkur'ani. Kai kuma me in ya saurara an Allah ya bashi wannan ladan. Kusa akwai hadisi da yake cewa me, man dalla alal khairi ka fa'ilihi, ko wanda ya nusar zuwa ga aikin alkhairi Allah zai bashi lada kwatankwacin irin wanda ya aikata ɗin nan, ba tare da an rage masa lada. Su don haka me ana ba mu abokan mu shawara lokacin da aka je makaranta, akwai wanda saka ji wai ni ban sani ba, wai kunyan malaman ake ji ko kuma tsoro abokiyata ko abokina kuke ji ko mai kuke ji, ni ban sani ba. Sai ka samu a aji sai ka ga wani yayi shiru, ko ana yi sai dai ka ga kawai bakin shi yana mai yana buɗe, amma ba za ka taɓa jin sautin shi ba. So wannan yana nuna mai mutum yana rage ma kansa lada. Abokina, ƙawata, kuna rage ma kanku lada ne idan aka yi karatu da ƙarfi. Duk kai ba fa wai mutum kaɗai ba, dukkanin halittar da ta ji. In na ce dukkanin halittar da ta ji, komai ma ai yana rai ko? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbihi ko walakin la tafqahuna tasbihahu. Zan iya cewa ma ai watakila hatta ginin da ake wannan shi ma mai rai ne zai ji ko? Eh, tunda mai shi ma komai Allah ya ce mai dukkanin komai ba komai yana yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala, sai dai mai walakin la tafqahuna tasbihahu, mu ba ma jin, ba ma gane irin tasbihin da suke. To haka idan mun yi hatta ƙuda ne, sauro ne, Duk wani irin nau'i na halitta idan ya ji wannan karatu naka da kai da ƙarfi, to Allah zai baka lada, kuma shi zai samu, Allah zai baka ladan ka jiyar da shi wannan abin da yayin mun karanta lokacin gashi kissoshi da yawa sun zo cewa mai wani daga cikin sahabbai ko hatta ma Annabi sallallahu alaihi idan yana karatun Alkur'ani tsuntsaye ma zuwa suke suna ji saboda mai daɗin murya da Allah ya bashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن هدى فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Masha Allah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Masha Allah.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Masha Allah.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Masha Allah. Yar uwa Malama Khadija muna
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي بالله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Masha Allah, masha Allah. Muna godiya ƙwarai yar uwa Malama.
إلي صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Yar uwa Malama Khadija, daga ina kike kira? A wani gari a Najeriya? To Malama Khadija ta tafi, to amma dai muna godiya da wannan ko in ce gudunmuwa da ta bayar a cikin wannan shiri mai albarka, ko in ce da wannan karatu da ta yi mana mai daɗi kuma mai ratsa zuciya da kuma tunatarwa ga 'yan uwanmu abokanmu. Daga jinta dai ita ma ba wai shekaru ne ta tara masu yawan gaske ba, kuma lalle kuma wannan abun farin ciki ne kamar yadda nake faɗi 'yan uwa abokanmu, abun farin ciki ne mai girman gaske. Ina ban bushara na cewa lalle me kun ga wannan yana nuna mana gaskiyar abin da ake faɗi na cewa kamar yadda na faɗa, nahiyar mu ta Afirka ita tafi kowace nahiya kulawa da kuma dagewa da karatun Alkur'ani. Mu shaida ne a nan ƙasar Sudan misali, in ka kula dukkanin wasu masallatai da ake yin sallah, ake ba da tahajjud, da ake kaza ake kaza ake kaza, za ka samu cewa majoratin su mu ɗin ne dai, ko in ce abokanmu ne dai, 'yan Afirka, 'yan ƙasashenmu dai, su ne dai wanda suke wannan karatu ɗin. Saboda mai sakamakon wata baiwa da Allah subhanahu wataala ya mana, wanda ni a nazariya ɗina ban ga irin mutanen da Allah ya ma baiwa na karantar da Alkur'ani sama da mu ba. Ma'ana yanayin islamiyoyi da muke da su a cikin gida, musamman cewa mai makaranta ko in ce zaka samu yanda ake sa ake karatun Alkur'ani, ake hadda Alkur'ani.
بسم الله الرحمن. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكر. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا. كلا إنها تذكرة ومن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Summa shaqaqna al-arda
قتل الإنسان ما أكفره أنا صببنا الماء أنا صببنا الماء صبا.
Na'am. Min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara.
خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai ɗan uwa Abdallah da wannan kira da kai da kuma wannan karatu.
ما أصبه.
Sadakallahu azim ko mun gode ƙwarai dan uwa Malam Abdallah da wannan ƙoƙari ko in ce da wannan dagewa. Kaga yanzu in dai ka
Sai ka sake muraja'a.
To shikenan, ka dage ka ci gaba da muraja'a. Ka ji shawarar da shi ma Abba yake baka, lalle ka je ka sake muraja'a. Allah kuma ya saka ma da alkhairi. Daga ji kana dagewa, wannan ne ma ya sa mai ka ji cewa barka karanta wannan sura din, wataƙila ita ce ake biya muku a makarantar Islamiyya. To ya kamata ka dage kai ta muraja'a, kai ta muraja'a a kullum. In me zan ce ne, ka biya ta kamar sau 10, sau 20, ya danganta da lokaci. Ma'ana ka ji ta kamar yadda in ka tashi biya Fatiha ba ka yin kuskure, ba ka yin mantuwa ko, to lalle ka dage ka biya din sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da fatan zaka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri, kuma kana tare da mu wurin mai kulawa da kuma bawa abokan mu shawara. In ka ga abokinka baya zuwa makaranta, ka ba shawara me yasa baya zuwa, ka ja shi ma. Kun san mu yara muna jan abokan mu, lalle sai mutum ya je makaranta.
الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Mm. Mm. Masha Allah.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Mm.
إن الله سميع عليم.
Mm.
Ga yayana Maimuna daga Najeriya. فمن خاف من موص جنفا.
Masha Allah, dan uwa Mus'ab, kai Allah kai sannu da ƙoƙari abokina Mus'ab.
Sai an jima.
Shekara ka nawa Mus'ab? To subhanallah, Mus'ab ya kira. Kuma kun ji wannan kaɗan daga cikin irin shawarwarin da muke ba ma iyaye na me lalle kulawa, ko in ce yana daga cikin gudunmawar da baba ko mama za ku ba mu a matsayin mu na yara shine mai auren karatun Alkur'ani. Ba kawai an ban mu an tura makarantar Islamiyya mun je mun dawo waye ba, a ya zamanto a gida akwai wani da muke saurara, muke aka sa mana lalle mu dinga ƙoƙarin kwaikwayon shi. Wannan zai taimaka mana wurin mai karatun mu yayi daɗi, hatta lokacin da za mu girma sai mu ji lalle mu ma fa yanzu mun kai lokacin da za mu iya kyautata muryar mu ta zamanto cewa mai mu ma mun fito da wani tsarin karatu da wani sauti mai daɗi da abokanmu za su dinga amfanuwa da shi, ko in ce da duniya za ta yi alfahari da shi. Wannan zai taimaka mana matuƙa sosai, sai ya zamanto mai ba kullum kwaikwayo muke yi ba. A wancan da suke ta suka yi sun gabata, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma alhamdulillah gashi yanzu mu kanmu a yanzu ana samun mai bambance-bambance da yawa na muryoyin kala daban-daban. Duk dai manufa shine mai annabi ya ce mai zayyanul qur'ana bi aswatikum, ku mai ƙawata alkur'ani da saututtukanku. Yawa kowa da irin tashi, wani yana da irin me ake cewa baiwa na irin kwaikwayon muryoyi, wani kuma bai da baiwa. To ka yi gwargwadon irin muryar da Allah ya baka, ki yi gwargwadon irin muryar da Allah ya baki. Almuhim dai mutum ya dage. Sannan ina ba mu abokan mu shawara, idan malaminka a makaranta yana karanta maka alkur'ani, ka ƙoƙari ka zira masa ido, kai ta kallonsa. Sannan in yana yi lalle ka ba da pay attention.
Karatu zan yi.
To ga Yahaya yana kira daga Najeriya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
No.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فآلت أبواب.
Wace inna yawmal fasli kana miqat.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها. صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah. Dan uwa Malam Yahaya, sane da ƙoƙari, muna gonce mun gode da wannan kira da kai, da fatan zaka dage wurin yin muraja'a da kallon Alkur'ani. Kun san wasu abokan namu sai su ce kawai an biya musu sun haddace, ba sa koyon yadda za su dinga yi suna karantawa. Yawwa, in kana karantawa kana biyawa an biya ma, ka dinga kallon Alkur'ani din, ka dinga yin ƙoƙari wurin me in aya ta kare wacce ce a gabanta, in aya ta kare wacce ce a gabanta, ba kawai in ka haddace ba. Ina tunawa malamin mu wani lokaci yana ce mana me, in ka haddace Alkur'ani ko ka haddace shafi ko ka haddace wani wuri ko ka haddace wata sura, kakka ji cewa kullun da ka zaka dinga yi. A'a, wata ran ka ɗauko Alkur'ani. Akwai ma abin da yake gaya mana, Qur'anin kawai zaka ɗauke shi ne ka riƙe, ka dinga kalla kawai. Me kake yi shine me, kamar kana photocopying na me page ɗin gabaki ɗayansa, ma'ana ba karantawa kake ba, kawai kallo kake yi. Ka kalle shi, ka kalle shi na tsawon wani 'yan mintuna, so zaka gane me lalle wannan aya tana gamawa sai mai ƙarshen ayan nan shine kaza, sai haka dai kana bibi a hankali a hankali. So wannan zai taimaka ma sai ka ji me in ka zo kana haddar komai saurin da kake sai ka ga me kana biyawa ba tare da kana yin mistake ba, ba tare da ka ɗauko aya nan sai ka tafi ka ɗauko ta gabanta ko ka ɗauko ta bayanta kana caccakuɗa ba. A'a, wannan yana taimakawa sosai lalle. Sannan kuma iyaye shawarwari lalle a kula da mu wurin mai koya mana baki da ake cewa mai a da can alhamdulillah ana da wani tsari, duk da har yanzu a makarantun islamiyya akwai ana yi, amma kuma ya ɗan yi karanci ba kamar irin wancan tsarin da na in ka fara zaka ji ana alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri, ko zaka ji ana wannan sai mutum ya yi babbaku ko sannan ya yi farfaru. Me ake nufi da babbaku? Shine mai zaka fara biyawa, misali ba sun mi'ara alu lallan haƙuri. Aha, duka sai ka fara wannan gabaki ɗaya, ma'ana bismillahir rahmanir rahim, sai ka iya ta haka da baki tukun, sannan mai sai ka dawo mai a fara biya ma ba da wasali ƙasa ita ce ba bista, duka zuwa ƙarshe, wannan da ake kira farfaro. Misali wasu a da tsarin ana yi sai ka faro daga alhamdu ka kawo zuwa alamtar kaifa, in kai wannan tsarin to ka gama gabaki ɗaya. To amma tsarin islamiyya yanzu musu zai zo mana da wani tsari na me ake cewa alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un, ko me sai a fara me alifun ba ta da ɗa wayo ba'un na da ɗa ɗaya, ta'un na da ɗa biyu, jimun na da ɗa ɗaya, ha'un ba ta da ɗa wayo ta ban tausayi. Ma'ana wannan dukkanin su tsare-tsare ne da ake so, amma dai akwai ɗan rauni da yawa a yanzu musamman ga yara da ake samu na me ba a musu dukka akan wannan ɓangare. Da haka me sai ka samu yaro ya kai wani matsayi ko ya girma amma ba tare da ya iya karantawa da kansa ba. Wannan shawara ce muke bawa malamai lalle a wannan zan ce a matsa gani sosai, a takura ko in ce a matsa sosai wurin kulawa da wannan ɓangare din, zai taimaka ma yaro wata ran ya je yana karantawa shi kadai, kuma zai kara masa ƙwaƙwalwa, zai kara masa basira da dagewa a makaranta. Muna godiya, ana ta daga mana hannu cewa babu abin da ya mana saura sai godiya ga abokan aiki da suka taimaka mana wurin kawo muku wannan shiri, tun daga kan dan uwa mai ɗaukan hoto, dan uwa Malam Suhaib, sai wanda yake kula da sauti, Malam Ibn Majah, sai Yahya Ahmad wanda yake kula da rubuta sunayen ku da haɗa ni da ku, sai dan uwa mai kula da shiri ko mai fitar da shirin gabaki ɗaya, dan uwa Kamal, da kuma mai kula da ɗakin watsa labarai Abba Ahmad, da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, inda kuma ku da kuka saurara, muna godiya ga dukkaninsu gabaki ɗaya. Da haka da haka muke cewa mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.